Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon sihiri. Babi na 19. Lokacin da Yarima Mangul da Barde Rahaisu suka raguntsume da azababben yaƙi mai tsananin muni, sai wani abun mamaki ya afku, domin kuwa gashi a zahiri Yarima Mangul ya fi Barde Rahaisu ƙarfin damtse da iya yaƙi. Domin da ƙyar ma Barde Rahaisu ke iya kare saransa saboda nauyin saran. Amma da yake Barde Rahaisu na da matuƙar zafin nama, gami da juriya da mugun naci, sai Yarima Mangul ya kasa cutar da shi. Sai da suka shafa sa'a guda cir suna wannan mugun artabu, amma ɗayansu bai samu nasarar ko da lakutar jikin ɗayan ba. Al'amarin da ya fusata su kenan, kowa ya ja da baya. Suka tsaya suna kallon kallo suna haki, kamar zakaru. Ko da Yarima Mangul ya ƙare wa Barde Rahaisu kallo, ya fahimci cewar ba sa'ansa ba ne. Aƙalla Barde Rahaisu zai iya girmarsa da tazarar shekaru kusan 10. Sai takaici ya kama shi. Ya ga cewa ai ya kamata ya yi a ce tuni ya gama da wannan jarumi, tunda ya fi shi ƙuruciya. Idan kuwa ka fi mutum ƙuruciya, za ka iya finsa kuzari, sai dai kawai ya nuna maka tsohon ƙashi. Ga ma ayyana hakan ke da wuya, sai Yarima Mangul ya ɗaga hannunsa sama yana mai baiwa dakarunsa inkiyar su afka wa su Barde Rahaisu. Ai kuwa shi ma Barde Rahaisu sai ya baiwa nasa dakarun umarnin su tare su. Nan fa kowace runduna ta ruga da gudu izuwa kan ɗayar. Ana haɗuwa a tsakiya aka rugunsume da azababben yaƙi. Ƙarar ƙarafa gami da ihun mazaje ya cika dajin gaba ɗaya. Jini ya rinƙa fallatsi da fantsama. Sai gashi al'amarin ya rincaɓe a tsakanin dakaru 100,000 da guda 100. Ko daga nesa ne mutum ya zuba ido, yana ganin abin da ke faruwa, ba zai iya gane ɓangaren mutum zai zuba ido. Da ƙyar a cikin lura zai gane cewa an fi ragargazar dakarun Yarima Mangul. Lokacin da aka fara wannan gumurzun ne, Yarima Mangul ya samu damar matsawa kusa da inda Yazarina ke tsugunne, saboda duk badakaren Barde Rahaisu da ya zo gabansa, kwaf ɗaya yake yi masa. A lokacin Barde Rahaisu ya shiga cikin tsakiyar dakarun Yarima Mangul, yana ta ragargazarsu yana yi musu sarki, ya hana dawa tsayuwa. Hakan ne ya sa ya sha'afa ya bar daidai wajen da Yazarina ke tsaye. A wannan lokaci da yaƙin ya yi tsamari ne, Yazarina ta ɗimauce kuma ta gigice, saboda wannan ne karon farko a rayuwarta da aka yi yaƙi a gabanta. Ko da ta ga an sare wani badakaren ya faɗo a gabanta, jininsa ya yi feshi a kan fuskarta, ba ta san sa'ad da ta kurma uban ihu ba ta daka tsalle sama. Faruwar hakan ke da wuya, sai rawanin fuskarta ya suɓuce ya faɗi ƙasa. Kyakkyawan dogon gashin kanta ya tarwatse a sama ya zubo ƙasan kafaɗunta. Ko da Yarima Mangul ya yi arba da fuskar Yazarina, ya ga ita ce, sai ya kamu da tsananin mamaki. Ya daka tsalle sama ya dira a bayanta, ya sa takobinsa a wuyanta ya ritsa ta, kuma ya daka tsawa. Take aka daina yaƙin, kowa ya juya ya dube shi. A sannan ne Barde Rahaisu ya hango abin da yake faruwa, sai hankalinsa ya ɗugunzuma ainun. Yarima Mangul ya bushe da dariyar farin ciki a lokacin da ya ɗora yankakken hannunsa a kan kafaɗar Yazarina, ya sumbaci wuyanta ya ce, "Marhaban da ganinki ya abar ƙaunata. Tabbas na yi matuƙar farin cikin sake saduwa da ke a wannan lokaci da ban taɓa zata ba. A tsammani, sai na karɓi karagar mulkin ubana sannan zan samu damar sake ganinki. Na kashe mijinki Lubainu ko da yana raye, domin na mallake ki. Amma sai ga shi yanzu na same ki a banza ba tare da wata matsala ba. Ki sani cewa yanzu ina gama kashe waɗannan abokan tafiya naki, zan tafi da ke can sansanina a ɗaura mana aure bisa dole." Kafin Yarima Mangul ya gama rufe bakinsa, tuni Yazarina ta tofa masa yawu a fuska. Sannan ta ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya, sai dai ka auri gawata amma ba ni ba. Ya za a yi na auri azzalumin da ya lalata rayuwar wani saboda son zuciyarsa? Ka sani cewa ni yanzu ba na tsoron mutuwa tunda ka sa mijina ya tafi zuwa inda zai iya rasa rayuwarsa gaba ɗaya. Idan kuwa har Lubainu ya mutu, to ni ma ban ga amfanin tawa rayuwar ba, sai dai na bi shi." Ko da Yazarina ta zo nan a zancenta, a lokacin da jikin su Barde Rahaisu duk ya sanyi, sun sauke makamansu kawai suna kallon abin da ke faruwa tsakanin Yarima Mangul da Yazarina.
Cikin alamun tsananin tsoro da fargaba, har izuwa wannan lokaci Yarima Mangul bai cire kaifin takobinsa daga kan wuyan Yazarina ba, don haka sai ya sake bushewa da dariya, kuma ya yi amfani da ɗan yatsansa guda ɗaya ya lakuci yawun bakin Yazarina da ta tofa masa a kan fuskarsa, ya lashe a bakinsa ya ce, "Ban taɓa jin abu mai zaƙin yawun bakinki ba ya ke masoyiyata." Yana gama faɗin hakan sai ya dubi Barde Rahaisu ya daka masa tsawa ya ce, "Maza ku buɗe fuskokinku kai da yaranka kuma ku zubar da makamanku, ko yanzun nan na shaftare maƙogwaron Yazarina." Har su Barde Rahaisu za su bi wannan umarni, sai Yazarina ta daka musu tsawa ta ce, "Kada ku yarda ku aikata hakan domin ba zai kashe ni ba, saboda ba shi da burin da ya fi ya mallake ni a rayuwarsa. So ya je kawai ya yaudare ku ku zubar da makamanku, ya sa a kashe ku a banza. Ko da ma ya kashe ni ɗin ba ni da asara ko nadama, domin babban baƙin cikina shi ne ya mallake ni ɗin. Ku ci gaba da yaƙi har sai inda ƙarfinku ya ƙare, domin ku zamto masu bin umarnin sarki. Za ku iya buɗe fuskokinku, domin ko ba ku buɗe ba zuwa yanzu ya san cewa ku dakarun Sarki Sailur ne." Ko da Yazarina ta zo nan a jawabinta, sai Barde Rahaisu da dukkan sauran yaransa kimanin mutum 70 suka buɗe fuskokinsu kuma suka ɗaga takubbansu sama, suna masu niyyar ci gaba da yaƙi. Ko da Yarima Mangul ya yi arba da fuskar Barde Rahaisu, sai ya jinjina kai ya ce, "Tabbas babu mamaki, domin banda sarkin yaƙin garinku da Yarima Lubainu babu wanda zai iya tarata mu yi gumurzu na tsawon wannan lokaci, ba tare da na samu nasarar hallaka shi ba face kai. Ai kuwa ɗayanmu ba zai bar wannan wuri ba a raye, sai dai a ɗauki gawarsa." Yariman Mangul na gama faɗin haka, sai ya wurga Yazarina izuwa hannun sarkin yaƙinsa, ya cafke ta ya dube shi ya ce, "Maza ka tafi da ita izuwa sansaninmu, a tsare ta kuma ka dawo nan tare da dakaru 10,000." Ko da jin wannan batu, sai Barde Rahaisu ya falfalo da azababben gudu izuwa inda Yazarina take. Ya kutsa ta tsakiyar dakarun Yarima Mangul, yana karkaɗe su da ƙarfin sara da suka, domin ya isa inda sarkin yaƙin Yarima Mangul yake, a lokacin da ya ja Yazarina da ƙarfin tsiya izuwa kan wani doki. Ko da ganin haka, sai shi ma Yarima Mangul ya falfalo da gudun tsiya, da nufin ya sha gaban Barde Rahaisu, ya hana shi isa inda su Yazarina suke. Ko da ya rage saura bai fi taku 10 ba tsakanin Barde Rahaisu da Yarima Mangul, sai Rahaisu ya daka wawan tsalle a sama ya tsallake Yariman Mangul ya doki gadon bayan sarkin yaƙin nasa. Ba shiri sarkin yaƙin da sarki Yazarina ya faɗi can gefe ɗaya. Kafin Yariman Mangul ya juyo baya da gudu ya zo ya riske su, tuni Barde Rahaisu ya daka tsalle sama ya haye dokin da ke gabansa. Kawai sai ya miƙa wa Yazarina hannunsa ta kama, ya ɗago ta sama cak ya ɗora ta a bayan dokin, kuma ya zaburi dokin da gudu izuwa cikin daji. Ko da ganin haka, sai shi ma Yarima Mangul ya ruga izuwa inda nasa dokin yake, ya ɗane shi kuma ya zabure shi da gudu, yana mai bin bayan dokin su Rahaisu. Nan fa filin yaƙin ya watse, kowace runduna hankalinta ya tafi izuwa tafiya neman shugabanta, tamkar ma an manta mummunan yaƙin da ake fafatawa. Lokacin da Barde Rahaisu ya samu nasarar gudu da Yazarina a kan doki, suna tsala gudu a cikin daji ba tare da sanin inda suka dosa ba, sai suka jiyo sukuwar doki a bayansa. Cikin firgici Yazarina ta waigo baya, kawai sai ta ga ashe Yarima Mangul ne ya biyo su, kuma tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 25 ba, kuma dokin nasa gudun bala'i yake yi, yana riƙe da linzaminsa da lafiyayyen hannun nasa, sai daɗa zungurar dokin yake yi da ƙafafuwansa, yana ƙara masa kaimi, ga zabgegiyar takobinsa rataye a bayansa. Cikin tsananin firgici Yazarina ta juya ta ce, "Ya kai Rahaisu, ka yi sani cewa wannan azzalumin maƙiyin maƙiyin namu yana dab da riskarmu." Ko da jin haka, sai shi ma Barde Rahaisu ya ƙara wa nasa dokin kaimi. Nan fa dawakan suka ci gaba da kasa mugun gudu, tseren gudu na ban al'ajabi. Ko da ƙarfin gudun dokin Rahaisu ya ƙaru, sai Yazarina ta ji tana neman faɗowa ƙasa.
Don haka ba shiri ta sa hannayenta biyu a zagayen cikin Barde Rahaisu, ta riƙe shi gamgam da kyau, ta kwantar da kanta a kan gadon bayansa. Haka dai aka ci gaba da wannan tseren gudu na tashin hankali har izuwa tsawon sa'a guda. Kwatsam sai dokin Barde Rahaisu da na Yarima Mangul ɗin suka iso wani wuri mai tudu, wanda ba su ankara da shi suka yi tuntuɓe suka zube ƙasa gaba ɗayansu, har su Barde Rahaisu. Cikin gaggawa Barde Rahaisu ya miƙe tsaye zumbur, ya kama hannun Yazarina ya tashe ta tsaye, suka sake ruguntsumawa da gudu zuwa cikin daji. Shi ma Yarima Mangul a ɗimauce ya miƙe tsayen da sauri ya bi su a guje, suka kasa sabon tseren gudu, ƙafafuwansu tamkar za su tashi sama saboda ƙarfin gudu. Faruwar hakan ke da wuya, sai Yazarina ta sare ta faɗi ƙasa, kuma a lokacin tazarar da ke tsakaninsu da Yarima Mangul ba ta wuce taku 20 ba. Ko da Yarima Mangul ya ga Yazarina ta faɗi, kuma ga shi babu makami a jikin Barde Rahaisu, sai ya yi wuf ya zaro sharɓeɓiyar takobinsa, ya kansu da nufin ya riske su. Kafin Barde Rahaisu ya tashe ta tsaye, ya sare masa kai. Amma sai ya ga Barde Rahaisu ya yi wuf cikin wani baƙin zafin nama da bajinta, ya zuri Yazarina tamkar sillan kara, ya ɗaga ya goya ta a bayansa, ita kuma ta ruƙurƙume shi, ya ci gaba da falfala azababben gudu. Sai ga shi sun ci gaba da tseren gudun nasu, tamkar mai kaya ya biyo ɓarawo. Yarima Mangul ya dage iya ƙarfinsa domin ya cin masu, amma sai abu ya gagara. Al'amarin da ya ɗaure wa Yarima Mangul kai kenan, ya cika da tsananin mamakin yadda aka yi ya kasa cimma Barde Rahaisu. So masu saurare,